To yanzu mu wuce kenan. To masha Allah, jiya a inda muka yada zango, mun yada zango a bakin dandamali, inda dai a baya ana ta kawo mana misalsalai akan al'amarin zaɓi na Allah. A ibada Allah ya zaɓa shi za a yi bauta. Biyayya ya zaɓa Annabi Muhammadu za a bi a abin da yake so. Shi kuma Annabi Muhammadu bayan sa ya ce abin nan la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Kaco kaf saƙon sai ya ƙare a cikin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Ka gani ko? To sai ya zama tana cewa a maganganun da ake kawowa mun yi magana akan uluhiyya cewa Allah zai yi tambaya wa'inda suka bauta wani ba Allah ba, wa ya sa su? A kira wanda suka bauta ba Allah ba, mutum ne ko hoge, ƙasa ce ko wata gunduma suka bauta ba. An lura? A tambaye su, a tambaye ta. In wani ya bi wani ba annabi ba, shi ma a kira shi. Shi wancan ɗin shi ne ya ce ka bi shi, ka bi shi ka ƙyale annabi, ko kuma wani ne ya ce ma ka bi wannan ba annabi za ka bi ba. To wannan wani da ya sa ka bi wannan wani ba annabi ba, shi ma sai a zo da shi a ce ya ba da hujja da kai da ka bi wani, kai ma a ce ka bi dalilin ka da ya sa. Tunda Allah bai saka mutum wuta sai ya tambaye hujja, ya ce kawai ganin daman sa ne, ce ganin daman ka ne, ya ce shi kenan mu ma za mu yi maka dama da kai yanzu. Mun ga dama, ba an ce ba man sha'a bal ba, ba man sha'a bal yakfur ko shi ma kuma Allah ya ce yu'adhibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha, ko yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Shi ma yana wanda ya ga dama gafara, yana yi wa wanda ya ga dama azaba. To wanda Allah ya ga dama ya wa azaba shine wanda ya ga dama ya bi Allah a nan duniya, wannan mashi'a. Wanda Allah ya ga dama ya saka a wuta kuma shine wanda ya ga dama shi ma ya saka kansa a damuwa ƙi bin Allah. In ka ƙi bin Allah ba damuwa, shi ba ruwan Allah. In duk duniya ta yi mata tawaye ba ruwansa, ya tanadi inda zai zuba su. In ta yi masa da'a har wala ba za a gajiyar da shi ba. Duk kowa sai ya baka abin da zaka je kai Ubangiji, dan dai ba a ce ma baba. Ya Ubangiji, dan dai ba a ce ma baba saboda daɗi. Haka ni ko in ya burge ka dole sai dai ka ce na gode ya Ubangiji na. Amma na da dama sai ka ji ce zan rinka ce ma baba. Ba na manta tana muna daji da wani bawan Allah, rana ta yi rana ta kwalle, muna cikin ma'amalan gini muna tafiya, can irin gajimaren nan sai ya gilma lim, sai inuwa ta zo, sai ya ajiye zuciya ce yawwa baba Allah. Haka ne ko? Saboda me shi ko an gama ƙure shi bai san me zai ga Allah na godiya ba in ba ya ce masa baba ba, ya ce to ai kai Allah bai da ɗa. Da gani ko? Da aka ce da Annabi Isa ɗan Allah ba gaji Allah ta'ala ce ta kada samawati ya kada samawati ya taɓa ɗan nan ko abin nan ƙarshe aka ce an da aular rahamanu walada ta ƙi ta zo dai a shi kenan ba ta ba ne ba shi kenan. To saboda haka kaga ba a cewa da Allah baba, amma in daɗi ya daɗi sai mutum ya san da ya ce ko ba wai da yake cewa ya ce kai daɗi kashe ni, daɗi kashe ni in huta. Duk wannan da cikin abin nan ne celebration ana yawa ne daɗi kashe ni. Ito daɗa dai wannan shine. To sai zaman tana cewa Allah Maɗaukakin sarki zai ce kowa ya kawo hujjar da ta sa ya bi wani ba Allah ba. Wilaya mawadda, a tambaye ka me yasa ka so wani sama da 'ya'yan annabi bayan Annabi Muhammad, ko kuma me yasa ka daidaita ka ce su ma wayannan dole ne. La as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Annabi Muhammad an ce masa su waye qarabarka, ya ce hum aliyun wa Fatima wa Hasan wa Husaini har zuwa sahibul asr wa zaman. To idan wani mutum ya ƙaro wani, me yake nufi da Allah a nan gurin? In mutum ya yi wa Allah ƙari to ya zama mushriki. To shi ma an ce me yasa ka ƙaro da shi, ko Allah ya ce hadda shi, ko kuma kafin mu sanin sa ne za ka ce shi ma hadda shi. Ka gani ko? Ga can da Allah ce inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum rijsa, duk wannan tacewa ce da aka sa su ake sa'i. Yace Allah yana so ne ya fito wa duniya ko fes. Ka gani ko? Yudhhiba ankum rijsa, ya ture muku yaye-yaye da ake ebo a ce ai su ma da ahlul ne, wane wane radiyallahu anhu shi ma Ahlul Baiti ne, kaza kaza. Ga kiri kiri ga salatin da annabi ya sa a yi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita. Amma kawai wasu mutane suka jajibo abu, sai ka ji wani salatin an fara wa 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 wa, ba zan je ruwan ɗage, amma in ka fara zuzzubowa kai salati a ga ana wa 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 ni wa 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 nan shi wa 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 saka, ko kana son ka mai da kanka wawa ne, ko ka ɗauka gafa Allah sanin wanda ya kamata a sa a cikin salati, kai ta wasu abubuwa kala kala kana sawa. To kana ƙarawa ka yi shirka, to akan shirkan nan sai an tambaye ka wasa ka, tunda aiki ne kai kuma Allah sai ya biya ka.
Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To tunda kai salati ga wani ba wanda Allah ta'ala ya ce ayi masa ba, to ai kaga zaka bi lada ko? To Allah zai tambaye ka shi wannan din da kai yawa ya saka kai masa. Kaga sai a shiga shafa biqiya, kila a kira shi a ce kana ina kai ne kace masa salati, sai ya ce a Allah ya Ubangiji ni ba ruwana, abin ya ce a bashi ma da masifar da take cikin sa. Haka zai ce ga a bashi ma da abin da yake damun sa, shi yanzu duk kaza ya dame shi. Ka gani duk wanda da Annabi Isa sai Allah ya tambaye shi, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, kai kaje kace da mutane su riƙe ka da kai da babarka kuma iyayen giji ne guda biyu bayan Allah? Sai Annabi Isa ya ce a ma qultu lahum illa ma amartani bi, yawwa ban ce musu komai ba sai abin da ka umarce ni. To idan mutane suka yayi ba wasu ba Ahlul Bait ba suka bi bayan Annabi Muhammad, in Allah ya ce da manzon Allah kai ne kace su yi mawadda ga wasu ba iyalan gidanka ba, ya annabi ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bi, ai qul la as'alukum alaihi ajran aka ce. To jama'a me naka na yayi ba wani tarkacen da zaka je ba zai ma amfani komai ba, kila ma ya buya buya zai duk wanda ka jaje ka raba ka hada shi da Ahlul Bait ka ce da shi da su ɗaya ne, rijis ne. Mu a fasara iyalan annabi ana nufin wai ya kankare muku sabo ne, ko inna ma yuridu lillahi li yuzhiba ankum wa tafiya muku da datti. To musulunta suka yi a ranar? Eh, a ranar suka musulunta da annabi da Fatima da Hassan da Hussein da Imam Ali. To rijis shine a ware yayayen da za a dinga ɗebo ana cewa su ma wai duk ku ne. To wannan shine tacewa ce akai. To saboda haka wannan batu yana nan. To sai Allah ta'ala mun yi wannan shimfiɗa ne saboda a gane abin da ake faɗa. Da Allah ya ce wana za'ana abin nan a ranar da za mu fito da min kulli ummatin kowace al'umma shahidan alaihim, mai shaida a gare su. Kowace al'umma za a fito da mai mata shaida, mai mata shaida kamar ya wanda suka rayu lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine zai shaida da wanda suka rayu. Ka isar da abin da muka aiko ka da shi? Ina isar. Dawa dawa suka bi sai ya faɗa, dawa dawa suka saba. Bayansa ya gaya muku wa za a bi? Eh, wa kuka bi a bayansa? Sai a waruwa aka ba a bayan manzon Allah sallallahu alaihi. To haka nan kuma zamani zuwa zamani har zuwa yanzu, kamar yanzu ɗin nan Allah zai tada mai shaida ga al'ummar Najeriya ta wannan lokacin ta yanzu. Waye mai shaida ku? Waye mai kiran ku zuwa ku bi Allah? Kun amsa abin da yayi, shi ya sani. In kun bi shi ya kasa kuka yi, ya sani, zai wa Allah bayani. Ku kuma me yasa kuka yaƙe shi? Kuma ya zai bayani. Me yasa ba ku bi shi ba? Me ya muku? Yana da wata mummunar ɗabi'a ne? A duk ƙasar nan an masa shaida. Ƙarshe ma Abacha da ya taɓa kama shi ya kai shi kurkuku, da ya fito sai ya ce laifinsa, ya ce babu hukuma sai ta Allah. Mu mun ɗauka da gaske zakin sabon ake, ashe sabon sa Abacha ne. Shi ma Buhari ya yaƙe shi har ya kashe shi. Allah ka tada abinka, mun tabbata abin da aka gama ba zai rayu ba. Me yasa ba ku bi shi ba? Wallahi ci ake mana dan shi'a ne a Ubangiji. Ai mana afuwa, ci aka yi dan shi'a ne zagin sahabbai ake yake ya ce so ya zaba kamar wa da wa sai su faɗa. A nuna musu wani ce ba shi ne wancan ba, san goshi a wani waje a makale yana ihu. Saboda shi kun ihu to sai ku je wajen a ce a Ubangiji ai ba mu san haka yake ba, ce a to kaga tun daga nan ya kamata mutum ya tsaya ya gyara ya tantance rijista ɗin nan in ka bi ta, to gobe kiyama in ka ce saboda ita ne kai addini, to fa za a nuna ma shugaban rijistan a ce ga can ga inda yake, ce a nuna ma wani mugun keji da madaka mabuga suna rubda, masu suka suna suka, masu yanka suna yanka, masu sharta suna sharta, masu watsa yajin jahannama suna watsawa, a yi masa rauni, a zo da barkono ana watsa masa, masu masa fami kuma suna fama masa. Duk Allah ya tanadi irin waɗannan. To ina dalili? Shi me yasa za a yi masa haka? Ya ja da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan al'amari mai girman gaske ne. To Allah ta'ala ya ce zai fito da ko mai shaida a kowace al'umma ya ba da shaida a kanta cewa ya kawo saƙo, su kuma idan sun bi shikenan sai ya zama tana cewa sun samu hujja wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ya gani ko? Ya ce mai shaidan nan nabiyuhum aw imamihim, nabiyuhum aw imamihim, annabinsu ko kuma imami. Kaga ashe kowane zamani yana da kamar inda ake cewa ba azana min kulli ummatin ko wa yawma menene nada kullu unasin bi imamihim, Ranar da za mu kira kowane unas gungu na mutane da imamin su, jagoran su, ɓangaren wani kaza kaza, kwamandan wani kaza, ko yan gare da suna ba suna da jagora ba, su ma su to du a bayan jagoran su. Ka gani ko? Sai musu shaida me suka yi, ba sai kowa ya yi faɗa ba. Kanin ma nizami ma yayi ko batattu a lahira, Allah zai jawo su ƙarƙashin jagorancin wanda suka bi, a ce masa akan me ka ja su, sai ya bayani. Yanzu in jagaba ya zo a Najeriya, aka ya zo ya tsaya ya ja 'yan Najeriya mabiyansa na haƙiƙa ɗu suna mun sa, a ce akan me ka ja su, yanzu nan maza ba su yawwa. Wannan shine addinin su, demokuraɗiyya. Kamar ka ce musulunci, a musulunci ba akwai mazahib ba, akwai malikiya, akwai ko ya ce APC ya ja su. A wani addini dimokuraɗiyyanci ya ce to ku kukkurɗa ta nan ga inda ɗan dimokuraɗiyya na ya su kukkurɗa ya ja su zubi su bi shi. Wannan ba haka za a yi, mutum da ya dinga jin kaman gangan in dai ka bi Tinubu da gaske ba annabi ya ce min almar'u ma aman, shikenan kana tare da wanda kake so ka bi shi. Ba soyayya ce take sa a jam'iyyar su ba, daɗa shikenan. In madugu kake bi shikenan, shi ma a tada madugu sai me da girman kujerarka akan me ka ja jama'a, me zai ce? Haka duk kowaye in aka jawo shi. To jama'a mu zo mana mu bi iyalan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu kai zaka ji ciwo a ce akan me ka ja su, ka ce ni ne aka ɗora nauyin majalisin, ko ka ce ɗan dinshe ma ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Zakzaki, wai kai to kuna sa ne to ku can ga can da mutanensa, sai ka gano shi a tsaye da mutanensa tare da sahibul asar wa zaman har ma muna lahu fida. To amma ka ce ma ja gaba ba, in ya ja gaba wajen jagororin dimokuraɗiyyar duniya zai kai ka. To tun nan kaga sai mu zaɓa. To Allah ta'ala ya ce za a yi wannan gobe kiyama. In ma jagoran gaskiya ya shaida ga al'ummarsa kamar annabi ko imami ko man kama maqamahuma, wanda ya tsaye a matsayin su biyun can, ka gani ko wakilin annabi ko wakilin imami. Yanzu malam zai zaki wakilin waye? Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharifi. To duk wanda muka rayuwa da su a wannan lokacin, gobe kiyama shine zai mana shaida. Jiya mun dan taɓa magana nan ƙarshen karatu jiya, ba za mu ƙara kawo komai akan wannan ba. In mutum yana so ya ji waye malam Zakzaki a yanzu dangane da abin da ya shafi wilaya, to ka koma ka ji karatun mu na jiya, sai ka ji kanka gyaɗan malam Turi ko kaga shi rugo da gudu ya riƙe. Yawa, to sai ga kanka gyaɗan malam Turi, kai ma ka turo kanka zuwa abin nan jirgin tsira. To shikenan, bari mu wuce. Yake cewa inna Qaruna kana min qaumi Musa. Dama an mana shimfiɗa ne dan mu gane abin da ake so. Hakika Qaruna tabbas yana daga cikin mutanen Musa. Gobe kiyama an tashi kiyama, in Musa ya jawo mutanensa, kaga ai za a zo akwai Qaruna a ciki, tabbas ne yana daga cikin qaumu Musa. Qaumu ɗin nan an raba ta kala kala. Wasu ce qaumu Musa dan uwan Haruna ne. Haruna dan uwan waye? Ana kiran Haruna shi kadai da sunan qaumu, kamar yadda ake kiran Imam Ali shi kadai da sunan qaumu. Shi kadai, kai kadai gayya. Ba shi ya buga da jagoran kafirai mai suna kai kadai gayya, Amru bin Abdul Wud. To ana kira kuma ga can inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa. An kira Annabi Ibrahim da al'umma shi kadai. An lura? To shi ma wannan qaumu din ana cewa kana min qaumi Musa. Yana daga dan uwan Haruna Musa ne. Haruna dan ammin Musa ne. Shi ma kuma wannan Haruna din, ka ji sunan ma mana ko? In ka ji an ce abin nan Awwalu, Salisu, Rabi'u, Kamisu, aka ce wannan Salisu dan gidan su Sani ne. Sani gidansa ɗaya da Awwalu, za ka yi mamaki? To aka ce ma Haruna, Haruna, ya kaji? Wannan sunan ma za ka ji ai. Kuma duk da language ɗin yaran su ne aka sa. To ma sai wannan mai tafsiri yake cewa abin nan a yake ce mana inna Qaruna kana min qaumi Musa, sai ce qala ibn Ishaqa, daga cikin malaman tafsiri ne da aka yi, ko duk malami ya sani, ba na gaya muku waye Ishaqa kuma ba Ishaqa Rabi'u ba wannan namu, a'a. Kana Musa ibn akhihi, Musa dan uwan abin da ya shafi Haruna ne, dan uwan Haruna, kaga ai dan uwan Qaruna ne. Qaruna ya zama me? Ammin Musa kenan ko? Wa Qaruna ammuhu, Qaruna ammun Musa ne. Wa qala ibn Jurayj, wani malami ne shi ma malamai sun san shi, ba sai na ce dan wani dan wani ba.
Ibnu Jurayju ya ce, ba kuma ɗan Duraidu mai littafin lugha ba, Juraiju wannan yake, ba ɗan Duraidu ba. Na san ɗalibai suna nan, wani in yaji zai ce kai ashe ɗan Duraidu nan shi ma mana, a'a ba shi ba, kai je kai ta duruduru, ba Duraidu muka ce, Juraiju. Yawwa, to shine sai ce mana kana bunu ammihi li abihi wa ummihi, dan amminsa ne ta ɓangaren uwa da uba. Shikenan, dan amminsa ne ta ɓangaren uwa da uba. Ta ɓangaren uwa sun haɗu da Musa, ta ɓangaren uba sun haɗu da Musa. Shi wa Ƙaruna dan uwan baban Musa ne, dan uwan babansa ne. Kaga abin dakan ɗaga ne shi ka ɗaga ko sai aka ce fa baga alaihim, sai ya kasance ya yi musu tawaye, ya yi musu girman kai. To wannan ƙaumu na jini kenan. Sai kuma har wala yau tabbas Ƙaruna almajirin Musa ne, kamar yadda abin da ya shafi Hamza Lawan ya kasance yana cikin mabiyan Malam Zakzaki. Ko da in ma tun farko daman da ya zo yana da manufa, amma dai za a kira shi da almajirin Malam Zakzaki. Haka kuma ya rinka kiran kansa, kuma bayan waƙiya shi ma haka ya kira. Da duniya da sauran wasu abubuwa suka ja shi, kuma abin da ya faru da shi ya faru. Eh, kama da dukiya Ƙaruna ko? A ina aka sauna bihi wa biderihi larar ko? Haka ake cewa. Muka ke zubar da shi da shi da gidansa ya zuwa ƙasa. Yanzu ina batun Hamza. Hal tahissu minhu min ahadin aw tasma'u lahu rikizan, kuna ɗan jin wani abu daga shi ko wani ɗan motsi nasa a ce yau Ustaz ya ce kaza, me ya faru? To irin yadda kaga Hamza Lawan ga almajiran sai da zai ya fi zaula, duk da shi ba za mu sa shi jerin masu kuɗi ba, to Haruna haka yake almajirin Musa ne. Kai a taƙaice ma Musa ya sa ya ɗan roƙa masa Allah, kamar yanzu ai ba ana samun ƴan kasuwa su je su ce sai da taimaka mana addu'a wata harka za ta ɓalle, in ta ɓalle ko ce zai gina Husainiya, ko kuma duk buƙata an ta tashi ya sai da a rinƙa sanar da muna san in haƙi. Allah gafarta malam, talauci a bana ka tutu, ya ce to ai ka san ita dukiya jarabawa ce. Ce insha Allah akar Allah ya mana addu'a, Allah da za mu ci jaraba. Aka yi addu'a faya abubuwa suka balle ko da sai ga ya sa kila ma lamba sai din a me ake cewa yawwa, saboda kan ma a kira shi in an tashi wani yunkuri ce wallahi komai dai a ce ni ne, kai magana ai ma gori a ce an ma addu'a, amma ai daga Allah ne addu'a, ai ba kawai daman rabona ne, ai rabon kwaɗo bai hawa sama. To shi kenan malam kwaɗo sai ka zauna ka ci kayan ka ci kayan ka ko. To haka yake. Ƙaruna yana daga cikin almajiran Annabi Musa. To bari mu wuce. Aka ce mana fabaga min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'ila ko kabilarsa ko kace almajiransa, amma dai almajiran nasa kuma ɗan kabilan nasu, kuma sannan har wala jinin su ne, gidansu ne, kana iya ce masa sharifi ko, amma na Musa kamar yadda zaka iya da Abu Lahab da Abu Jahal duk sharifai ne. Gaba da bayan Annabi Muhammadu, da ya kansa abin da ya sama shurafa'u ne, da ya kansa abin da ya yi ƙasa shurafa'u ne, wanda ya haɗa jini da Annabi Muhammadu. Abu Lahab da Abu Jahal dukkaninsu sharifai ne, amma tambaya yanzu suna ina? Eh, ana saka sharifi a wuta dama? Amsa eh, in bai sharifanci ba. Yana sharifi ma'anarta a fasara ai maɗaukaki ko, in ya mai da kansa dalili sai shiga gidan ma'abuta zilla. Amma mu ca muke hayata min zilla, yawwa haka Imam Hussein ya ce ai hayata min zilla, a abadan sharuna ko labbaika ya Hussein. To kamar haka shine. To saboda haka ko ta ina aka bullo da Karuna ɗin nan ne kun ji, kuma ba wani dalili da zai hana shi in bai bi wanda aka ce ya bi din ba, ya samu kansa a halin waɗanda ba su bi ba, ko mun alaƙar su da shi. Alaƙar ka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi abin da ya zo da shi, shikenan daɗa ta amfana. To shine sai aka ce mana fabaga ai istatala wa takabbara, yayi girman kai, ya kauda kai, ya jaye daga gare su, alaihim a gare su, alal qaumi ga su mutanen. Wa atainahu ay atainahu min al-kunuz ma inna mafatahu ay jam'u muftahi, jam'u muftahin ya ce bi ma'ana al-muftahi, jam'u muftahin ne ita mafatihahu, jam'in muftahi mabuɗi. Yace Ƙaruna yana daga cikin mutanen Annabi Musa, sai wa Annabi Musa tawaye, ya ce shi yanzu ba gwagwarmaya, yana nan dai tunda dai ya fahimci shi'a, Ai daman wala'a ga Imam Ali aka ce a yi. To tunda dai yana da wala'a da Amirul Mu'minin, shi yanzu ba ruwansa da wata gwagwarmaya. Ai ta dukan mutum, ai ta kama ka ana kullewa, ai ta abin nan, me ake cewa, season ɗin kayan mutum, ko in kayan oda gwamnati ta san na wane ne almajirin Annabi Musa, ko a ce na wane ne almajirin Malam Zakzaki. Ka san ai da wayo sun rinƙa bi suna karya 'yan kasuwa. Duk wani shahararren mai kuɗi a harka sai ga an lallaba, ko a zo a turo masa kuɗi, ya ga kamar sansa ake, a turo masa bashi, a turo kuɗi, a tara a tara, Alhaji ya burin ƙasa a harka, dare ɗaya sai su janye can can, ya dawo bai da komai, bai da shago, ko tebur bai da, rana ɗaya. To kaga 'yan kasuwa sun rinƙa bi a hankali. In dai kana almajirin Malam Zakzaki, to sai an rinƙa takawa a hankali a hankali a hankali. Ka gani ko? To saboda haka irin wa'annan shine matakan da jahiliya take ɗauka wajen karyawa masu kuɗi. To irin haka ne tun mutanen farko ma aka kasance ana yi. To sai ya zamo shi Ƙaruna da ya tawaye, to yana ganin ya kare kansa daga sharrin jahiliya, alhalin yanzu ne ya faɗa. To ya ce mun bashi minal kunuzi, na daga taska. Kanz shine wani ƙaulin sun ce dukiyar da ya waje ba a fitarwa da zakka, a luga ita ake kira da kanzu. Kan kamar yadda Allah ta'ala ya ce za mu abin nan, ya kawo aya da yake batun mutanen baya waɗanda ba sa fa da zakka, in an musu azaba ya ce shine ma kanastum li anfusikum, abin da kuka taskace a kawo kanku ko fidda haƙƙin Allah, kanzu kenan alal aƙalla. Wani ƙaulin kuma aka ce dukiya dai irin wanda mutum shi bai san iyakacin ta ba, min al-kunuzi. Kuma ma inna mafatihu latanu'u bil usba, wanda mafi makullayyanta mutum 40 in za su ɗaga sun yi da ƙyar. In masu salawat ne su ce salawat Allahumma salli ala Muhammad na su ɗaga. In kuma wawaye ne marasa addini, irin yadda ake ko a ƙauye in za a ɗauka kan ɗaki ko maimakon a yi kabara a yi salawat, a ce in za a ɗaga a ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A ce Allahumma ana salati ta ɗaga kan ɗaki. To ga ana salati ne ya ɗago kan ɗaki, ko in rumbu ne za a ɗauka a je a dasa a kafa sai a ɗaga, ai zai fi albarka da abin da za a zuba. Amma sai gaji ya ce wayo, ka lura mai murya ya tsallara ihu a ce an ɗauko kan ɗaki. Aure ake a gidan sama ne, ga yana za a kai musu kan. To kaga irin wannan kenan. To shi ma ya zamo latanu bil usuba, mukullin suto suto na dukiyoyin abin da ya shafi Ƙaruna, mutum 40 sai sun yi da gaske suke ɗagawa, shine usuba. Haka masu fassara suke cewa daga 10 zuwa 40 shi ake kira da usubatu. To mutum 40 sai sun yi da gaske za su ɗaga akwatin da mukullin sito-sito ɗin dukiyar Ƙaruna yake a ciki. Shine ma mai tafsiri yake cewa to ya labarin dukiyar ita, yaya dukiyar ita, a ce mutum 40 sai sun yi da gaskiya su iya ɗaga ta. A gani ko yanzu ko dabce in dai lahiya lau da iska a ƙafarta, ai na ga mutum 40 za su iya gungura ta, sai ka za su iya tura ta, aka ce ku turo mana, ko a ce cike take da kaya, aka samu karata kuma bil usbati aka ce mana ulil quwwa, sadaukai, gungun sadauki 40 ne sai sun yunƙura sun ji a jika suke iya ɗaga makullan taskar Ƙaruna. Shine ma na manta in ce usbati ulil quwwa, ma'abuta ƙarfi, ma'ana sadaukai suke ɗagawa, kamar yadda ƙofar Khaibar take ko mutum 40 ne sadaukaiya suke iya buɗe ta, sai an zaɓa in za a ba da duti. Ko yanzu ana ganin wani waje da barazana ko Haris, ai kaga ba za a tura iri na ba, Allah kwaje sai an samu irin garza garzan nan ko sannan su za a ajiye a guri wanda an ga shi ma ce gai wallahi waɗannan duk ba 'yan Najeriya ba ne. Kasa ka suke cewa an hana program, an ga wani harin Allah ya masa wanka da haiba da izza da buwaya, sai kai an ce wallahi duk ba 'yan ƙasan nan ba ne. Kana ganin sai zazzara ido daga sanin ƙarti wannan kana ce wannan kana taɓa Zakzaky in ya riƙe ka sai dai uwarka ta haifi wani. To haiba sai Allah ya rufe su da ita. To irin wayannan su ne suke ɗaga ƙofar Khaibar. Amma Imamu na Ali alaihi salatu wassalam da abu ya faru ya faru, bari mu bar wannan magana, in mun zo dan batun da za mu dan kaɗan shi ma za mu yi a cikin batun Imam alaihi mu dan da ba ko ku tana mun batun Khaibar ran nan.
Saboda kan in kawo latanu bil usba, tana gajiyar da abin da ya shafi gungun mutum 40, su ma kuma ma'abuta ƙarfi. To sai yake cewa idh qala lahu qaumuhu la tafrih, lokacin da dan uwansa Haruna ko dan uwansa Haruna da Musa, su biyu ne aka kira su da jami'i, kamar yadda can kuma an kira Imam Ali shi kadai ma da jami'i. Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'una. Kaga Imam Ali ne wallazina amanu allazina yuqi, kai wannan ba Allah da girma yake wajen Allah, sai mai da shi al'umma shi kadai. To kaumu din kaga ta ƙara fitowa nan. To lokacin da Musa da Haruna suka ce da shi Haruna la tafrah, kar ka yi alfahari da girman kai da jiji da kai. Farh, girman kai da jiji da kai a mahallin da ba haka kake ba. Yanzu kamar Ƙaruna a lokacin sa in ya ce ya fi kowa daraja a wajen Allah, ya yi gaskiya ko ya yi ƙarya? Alhalin ga Musa ga Haruna, amma Ƙaruna sai ya ce ya fi kowa daraja a wajen Allah, kuma ya ɗori akan hakan, shi ya fi kowa, kowa sai dai ya bi shi. Gaskiya yi ya yi ƙarya, akwai na gaba da shi da yawa bayan ma Haruna da Musa ɗin. A to amma sai farh, shine farh ɗin nan, a baka abu ka ɗaukaki abin nan, ka ɗauka kanka sama da yanda Allah ya ajiye ka. Kowa san matsayinsa. A ganin wa ma minna illa lahu maqamun ma'lumun, ko haka yake. Amma duk muƙamin mai muƙami in ya haɗu da Muhammadu Rasulullah ya san shi bai da komai. Duk muƙamin mai muƙami in ya haɗu da Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ya san shi ba kowa ba ne ba. Min al-anbiya'i wal mursalin wal awsiya. Alin alin gani ko? To saboda haka suka ce masa la tafrah, kar ka girman kai. To ai ko Karuna ya haka, shi Musa bai isa ya tsara masa wani abu ba, Musa bai isa ya ce ya ji wani abu daga wani waje ba. In ma za a ji ya kamata ne a ce ni na riga ka zo ka tambaye ni shawara, kai ne za ka tsara min yadda zan da dukiyata, kai ne za ka yi kaza kaza kaza. Shine farh, kun lura? Amma akwai farh alfahari wanda shi kuma ya dace. Yanzu in kai alfahari ka ce wane ne yake da annabi irin namu annabi Muhammadu? Ba annabin da ya kai daraja annabi Muhammadu, annabi na ka yi ƙarya? To alfahari a gurbinsa kenan. Ina wata mata, wa alaikum salam, mai girman daraja da ƙarari a wajen Allah da ta kai Fadima da babarta, in ka faɗi haka ka yi ƙarya? Wa yake da gwana irin gwanata Fadima binti Muhammadu Rasulullah? Wa yake da gwani irin gwani na Muhammadu Rasulullah? Ka yi ƙarya? To shine alfahari a inda ka aje ƙwarya a gurbin da. Amma in ka samu wani na daban ka ce ya fi Ali bayan annabi Muhammadu, ka yi wannan farhi ɗin. Shi ma in ya ce shi a ƙarshen kansa ya fi Ali, shi ma ya yi farhi ɗin nan. Ba shi da dukiya kaɗai ake farhi ba, a'a, da dukkan wani matsayi da kake akai za ka iya yin farhi, alfaharin da kai kanka ka san ƙarya kake. To kai ne na gaba da kowa, ka goci ka shafa ciki ka turo shi gaba, ka ce kai ga gaba ba. A'a, la tafrah, inna Allah la yuhibbul farihina. Allah baya san ko farihina da warshi ko farihina da hab masu alfahari. Duk jam'i ne, farihina da farihina duk jam'i ne. To Allah baya san masu alfaharin ƙarya. Alfaharin ƙarya, ka lura? Alfaharin ƙarya. Amma in ka ce sai ni almajirin malam Zakzaki, alfahari kake na ƙarya ne? Ba na ƙarya ba ne ba. Sai ni almajirin malam Zakzaki, yawwa. Amma a cikin almajirin Zakzaki ya ce wanda na fi kowa daraja da ƙima, to ka yi ƙarya, ka yi farhi. Amma ka ce sai ni almajirin malam Zakzaki mai taƙama da soyayyar malam Zakzaki, an lura? Ina alfahari gobe kiyama matashi gaban Allah ina almajirin malam Zakzaki. Duk wannan ba ƙarya ba ne, farhi ne. Ba ana faɗa ba a maulidi farhan sururan, ko muna alfahari da sururi da haihuwar da ba irinta, abin haifar da ba irinsa. To wannan farhi din ya halatta. Zaka ana kashi a waƙoƙi in ana cewa abin nan farihina ko nafrahu bi hadha al-yawm yawm al-miladi Muhammadu Rasulullah ko bintihi Fatima Zahra ko akhihi wa wasihi Ali bin Abi Talib, wanda ka kawo. To wannan ba alfaharin ƙarya ba ne ba. Saboda haka sai mu auna alfaharin ƙarya da alfaharin gaske. Yawwa, to shine. To sai mu ce mana a ashabul quwwa ka yawa al-mubtada wa butaki yawa aka ce mana ashabul quwwa ma abuta ƙarfi saraukai kenan. Idh qala qaumuhu la tafrahu bi hadhihi al-amwal, kakai.
Girman kai da alfahari da wannan dukiya. Batsaran wari'an, ka yi girman kai ka ce kai ka fi kowa yanzu tunda Allah ya baka dukiya kana ganin ka fi kowa dukiya. Wari'an kuma kar ka yi riya, duk abin da za ka yi ka yi tsakaninka da Allah. Inna Allah la yuhibbul farihina, Allah baya son masu alfahari masu riya, bil batari ta hanyar takama. Wabtagi ay utlub fima ataka Allah ay ataka Allah dara, ka nemi lahira da abin da Allah ya baka. Wabtagi fima ataka Allah daral akhirah, ma ka nemi daral akhirati fima ataka Allah, ka nemi gidan lahira da cikin abin da Allah ya baka, ka nemi gidan lahira. Wala tansa nasibaka minan dunya, kar ka manta da kanka daga nan duniya, kar ka manta da kanka a nan duniya. A in mutum yana da dukiya, abin da ya taimaki jama'a da shi ya infaki, a gina makaranta, a gina mashayar ruwa, a gina, da yake masallatai sun yawa ko ba ma cewa masallaci kila kai ga an ce ai ba sallah kuke ba dama, to shikenan in ka ce ba masalla, kun cika masallatan garin ku ne da na unguwarku? Masallaci nawa ne zaka je in ana sallah bai cika? To me dalilin samar da shi? Saboda haka muna ba da shawari ne wajen yawan gina makarantu da gurare na shayar da al'umma, hatta tasha. Kila ne ce kaji da wani shi a ce a gina tasha ya fi masallaci, a ba haka nace ba. Kai in dan tasha ne ba haka nake nufi ba. In dai tashan nan ana sadar da wani abubuwa ne na alheri, ai ya fi ka gina masallacin rigima. Ai ta dambe ko da a gina fili a rinka zubar da jinin musulmi a wajen da sunan masallaci ne a gina, amma wancan sun ce nasu ne wannan ana zubar da jini. Jama'a da ai tasha a rinka lodi ana kai jama'a Kaduna da Zaria da ina ne ana samun ɗan sa a bakin sa, wanne fi? Allah malam kafa ce maka ka ce ga tasha da masallaci. Yawwa ka san mutanen mu yanzu a gutsura a ce ya ce wa gina tasha ma masallaci, to ba haka muke nufi ba. Ana la'akari ne da abin da yake faruwa. Wa btagi bima ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka, kuɗi ne ko lafiya ko farin jini ko duk abin da ka san Allah ya baka, to ka nemi lahira da shi. Shine ya ce fa inna hadha alladhi ja'aka min ad-dunya, domin wannan abin da ya zo maka na duniya, ya ce in lam tasrifu fi amri al-akhirah, in baka yi amfani da shi wajen neman lahira ba, faqad nasita nasibaka, ka manta da rabanka. Abin da ka ci a nan duniya har kai timbi kai kiba bul bul bul, wannan ba rabanka ba ne ba. Abin da ka ba da sadaka, ka gina irin su masallatai, ka ci da garin ku gaba, kai ta tituna, kai ta gyara kwalbatin unguwanninku, kai ta kai ta kai ta kai ta samarwa da unguwarku wuta, kake sa sola a garinku, to wannan abin shine rabanka. La tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka bar rabanka tun daga nan duniya. To saboda haka sai ya zama tana cewa mun duba wannan abun mun riƙe kuma mun ci gaba da tunawa da kanmu. Duk abin da ka samu, in yau ka samu ₦1,000, Allah yana gaya ma la tansa nasibaka min ad-dunya. A dubun nan kai ƙoƙari kai ka samu rabanka. Me ya rabanka? Ka sai kifi na 500 ka cinye? A'a. Ka ɗauki ₦100 ka sai rasiti na shuwada. To matansa nasibaka min ad-dunya. Amma ka zo ka rugurgumo wani cefane, ka zo gida aka burgage shi, ko kila wani ya ce to ai wannan ma ibada ce, eh mana ibada ce ita ma in kai haka. Amma wani ai in ya ga dama, shi ma wanda ya ka iyalin nasa, shi ma ma yansa nasibahu min duniya. Ka san wani ai zai iya samu, in ya samu dubun da yake kai ba, idan kuma me nema fa in baya ci da matsala. 1,000 ce na samu yanzu, in na je da ita gida ba ta ishe mu ai kuma ba. Mai balangu ɗan ya kama balangun nan, sai ɗan ya ma ya raya ma ya ce in ba ka ci ɗin ai ka ji komai kawai ka ci kayanka, ai ba su san ma ka ci ba mutanen gidan naka, ko sai ka cinye. To tansa nasibaka min duniya, an sai da nasibaka min, ka manta rabanka, ka kawo iyalin nan rabanka ne su ma, rabanka ne na lahira in matarka ta ci, rabanka ne na lahira in ɗanka ya ci, ko ba ku lura ba. To saboda haka kaga wannan duk abubuwa ne, wannan fa ƙaruna ake gayawa. Kaga masu kuɗi sai su lura ko, za ka ga mai kuɗin da yake mai makon tsiya, wani mai kuɗin in duk sati zai yanka rago a gidansa har ya bar duniya ba abin da dukiyarsa za ta yi. Amma magi na ₦100 an dinga kokowa, Alhaji ba magi a miyan nan a shata da haka, ku ba ku da hankali, abin duniya lallaɓa shi ake. To shikenan sai ka ci gaba da lallaɓa, ita mutuwa da ba ta lallaɓa gaba ko, shi ma kabari in ka shiga ba zai lallaɓa gaba. Ana nan nasibaka min duniya kenan ko.
Yake cewa nasibaka wa ma'anahu utlub kullum min al-akhirati wad dunya. Ka nemi duniya, ka nemi lahira. An lura? Ka nemi duniya, a yalwata branch branch na ɓangarorin neman kuɗi na dukiya, sannan kuma ka yalwata branch branch na neman lahira. Ka gina makaranta a can ana karatun Qur'ani, ka ɗauki nauyin wasu ɗalibai da dama da iyayensu suka kasa biya musu makaranta suka tafi karatu, ka yi kaza, ka je asibiti ka ga marasa lafiya ka biya musu, ka ɗi kana kashe kasa-kasai, ka shiga gidan kurkuku an lissafa maka, ka an baka fayil na masu laifi, duk wanda laifinsa ba kisa ba ne ba, ka gani an kawo. In ma wani kisa yayi an sa masa diya ne ya kasa biya, aka ce to ya zauna nan kafin ƴan uwansa su biya diya, sai ka ce nawa ce diyar, shi ma ka biya masa, matansa nasibaka minan duniya. Duk wanda yake irin wannan abun to bai manta da masa ba na lahira daga duniya. An lura? To amma wanda baya haka fa sai ya shiga kabari ta ihu. A gani ko? Yake cewa bi an a'taka hadhihi al-amwala ay ahsin kama ahsana Allah ilayka, kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Ko yanzu Karuna me Allah ya masa? Eh, ya ce atainahu min al-kunuz ma inna mabadihu latanu bil usba. To kai ma ka haɗu mutum ka bashi rafa ɗin da sai ya ce babban ƙasar zai iya ɗauka. Haka Allah yake so. Ahsin kama ahsana Allah ilayka, ka kira wani talaka iri na ka bashi wani kwali, sai ka ce dan buɗa ka gani, saboda kake wasa da shi a hanya. Sai ya buɗa ga ƴan dubu dubu ne rafas a rufe, ya ce bari in samo ma wani ɗan buhun rigiza ko saboda ka yi menene ka yi ba sada, sai ka saka a ciki ka ƙulle, ko ya ɗan goga ma wani amma na daga wanda dai ba za a ɗauka wani abu kayan gabas ba ne, nan ko rafas ne aka baka, ya mai da kai mai kuɗi rana ɗaya, ka tashi ɗagawa, ƙila munna ma ta sa ka kasa ce ko in ɗora ma, ce eh Alhaji taimaka mun, ya ɗaga ma ya ɗora ma da ƙyar. To amma inna mabati wannan ba mu kullum ba, a'a ba wai ka bashi abin da mu kullum ma, a'a shi ka bashi ma rafar da zai iya kasa ɗauka ko jama'a ya ce sai an ɗora masa. Yanzu an rama ka je wani haɗa ka da rafas ɗan dubu dubu wanda yadda aka ɗora ma, in ka zo gida ka sauke. Yanzu malam Sadi sarkin salatin nan in ka bashi rafas ɗin dubu dubu da ya ɗauko da ƙyar, na san matsalar da ta farko a gaba ya zo ya sami gidan da za zauna da sinsa a gida, ko an huta da tambayar da kuɗin haya, ya sai abincin shekara, ya sauke haƙƙin shuhada, sai zai lalami ina ne harka kuma take neman tallafi, ya ba da gudunmawa, ya je gida ya ɓoye ta salatin annabi. In ya samar da gurin sana'a amma wani harin zai samu mara sana'a, ya ce wani ka zauna nan da Allah ka kula mana, ka gani da ci da sha da na iyalinka, sai a ririta in Allah ya kai mai shekara sai mu lissafa dukiyar, shi kuma harin sai ya kiyaye, shi kuma sai ya zauna an gina shi ya gina. To shine abin da Allah ta'ala yake so ga masu wannan irin abubuwan. To Allah ta'ala ka dafa mana al'umma annabi. To shine yake cewa abin nan wala tabgi ay la tadlibul fasada fil ardi, kar ka nemi banna a ban ƙasa. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Allah baya son mabannata. Ka gani ko? Bi kurihim bi su'i a malihim yukrihum bi su'i, yana kin su da miyagun ayyukansu. Yanzu ya za mai dukiya ya nemi banna a doron ƙasa? Eh, yanzu mutum ne yana da dukiya sai ya kirawo wata karuwa ya biya mata ta tafi Maka. Yaya? Ya yaɗa alheri a doron ƙasa? Ko ya gina gidan karuwai? Ya yaɗa alheri? Wala tabghil fasada fil ardi, ba dan da na faɗi ɗaya magana da na faɗa ta ɗazu, amma ba zan faɗa ba, bari mu bashi ya gina gidan karuwai da gina wane ne da wane ne. Kai ko masallaci ka gina ake sukan iyayen annabi a ciki, na rantse da Allah ka yi fasadi a doron ƙasa. Masallaci ka sa masa kayan magana da fitila a riƙe, a rinƙa cewa iyayen annabi suna wuta, to fasadi kai a doron ƙasa. Ka gani ko? Ba na manta an ba mu labarin wani bawan Allah ko da yayi wani asibiti, ya sa wa asibitin mai suna Fadima ce, ina jin Fadima ne ko? Aka ce shi dalilin istibsarin sa ne ko dalilin istibsarin wani na tare da shi ne, ina jin dan unguwan ne ya istibsari ta dalilin haka. Mutane da suka ga wannan asibitin an sa masa Fadima, sai suka ce ai na shi'a ne, ko ba ruwansu da wannan asibitin, ai na yan shi'a ne, kana ga an sa Fatima. Wai mutumin sai da asuba a masallaci ya miƙe ya jawabi, jama'a suna je ce jama'a wannan asibiti sunan na masallaci ba ina nufin Fatima yar manzon Allah ba ne ba, Fatima baba ta ce, sunan mahaifiyata ne na sa, ni ba dan shi'a ba ne ba, ina nufin Fatima yar manzon Allah ba.
Sai da yin unguwar wannan bayanin sannan suke zuwa asibitin nasa. Ba na Fatima yar manzon Allah ba ne ba. Na babarsa ne. To dalilin haka wani da ya je ce cap lalle al'ummar mu ta yi nisa. Iye. Haba za a yarda da mutumin unguwa ba sai ya ce shi bai da alaka da Fatima yar manzon Allah. Ya ce to shi yanzu ma ya ga hanyar shiga shi'a. An buɗe masa ita da babban mabuɗi. To ku duba wani jama'a irin wannan al'amarin na al'umman mu. Nisan da al'umman a nan garin ne. Sai da ya fito al'umman bayani ya ce jama'a asibitin nan ba fa ina nufin Fatima yar manzon Allah ba, kuma a masallaci an gama sallar da baban Fatima ya zo da shi. Fatima ce babata na gina wannan masallacin na sa sunanta, na ga ba a zuwa an ce wani dan shi'a ne, to ba Fatima yar manzon Allah nake nufi ba. Sai jama'a kuma suka yi da aya yayi kenan, ai ba dan shi'a ba ba, ai da ma ci Ahlus sunna ne. Lura sunna ne. To shi wani da ya ji wannan magana ya ce shi wallahi ba da shi za a yi wannan tafiyar ba. Abin da bai da alaka da Fatima yar manzon Allah shine jama'a suka yarda da shi. Annabin ya ce mana qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, tana daga cikin qarabatu rasulillah. Shine yanzu sai an kafa mana shaida abu da alaka da ita za a yarda da shi. Ya ce to shi gaskiya ina rundunar Fatima take. Ya ce to ku saka da ni a ciki ko inda ya tsuzuri yake cewa ina yan ashabul kahf, ni ma cikin tafiyar kusa da ni ko yawwa. To shi ma irin wannan abubuwan ne duk ya gano ce kai wallahi ashabul kahf ni ma cikin tafiyar nan kusa da ni yawwa, shikenan dada. To wannan alal akalla shine ƙarshen ina jin ayan da muka karanta. Ko na lallage mana Haruna? Mun kai ta haka gaba ɗaya? To za mu yada zango a nan gun insha Allahu. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ban mu da Qur'ani da 'ya'yan Annabi. Ya ban mu da Qur'ani da iyalan Annabi, ira da aminci Allah ya tabbata a gare su. To saboda haka za mu yada zango a nan ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah salli Muhammad.